Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Da farko, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu ya kuma ba mu dama har muka ga wannan rana. Mun zo ranar da za a buɗe a fara, kuma Allah ya mana tsawon rai, kuma ya ba mu lafiya, kuma ya ba wa ƙasarmu zama lafiya, har muka zo muka taru a wannan lokaci mu shaida abin da ɗaliban suka yi kuma a ba su takaddunsu, wanda nake roƙon Allah subhanahu wata'ala kamar yadda za su karɓi wannan takarda a yau, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala da mu da su ya ba mu takardarmu a hannun dama gobe alƙiyama. Abu na biyu shine jan hankali akan ilimi. Duk abin da mutum ya koya, abin da ake buƙata da shi shine ya aiki da wannan. To da haka ina jan hankalin ɗalibai su yi ƙoƙari su yi aiki da abin da suka koya sau da ƙafa gwargwadon ikonsu. Kuma yin aiki da abin da aka koya shine yake jawo karatu ya albarka. Ubangiji subhanahu wata'ala abin da ka koya guda ɗaya, saboda shi in kai aiki da shi sai ya ƙara maka tara, sai abin ya zama 10. Sannan ina ƙara jan hankali akan ilimin da aka yi ɗin. An ba wa mata ne wanda za su samu daraja su kafaɗa da kafaɗa da kowane ɗa namiji a gobe alkiyama. Domin mata zamanin Annabi alaihi salatu wassalamu sun tambaye shi cewa Ubangiji shine mahaliccin maza, shine na mata, ya ce haka ne. Allah ya aiko ka ga maza ga mata, Annabi alaihi salam ya ce haka ne. Suka ce to masu zuwa sallar jama'a azhar, la'asar, magariba, isha, asuba maza ne, mata ba a ɗora musu ba. Kowace sallah ɗaya aka yi a cikin jama'a tana da daraja 27. Idan mutum ya shi kaɗai tana da daraja ɗaya. Saboda haka mace za ta yi sallah biyar a rana tana da daraja 5, shi kuma namiji zai yi biyar, kowace tana da daraja 27. Saboda haka kuma namiji ko maza su ne suke zuwa sallar juma'a, ga irin alherin da yake cikin juma'a. Maza su ne suke zuwa sallar janaza kuma suke kai gawa makabarta su binne. Maza su ne suke zuwa dubiya, maza su ne suke zuwa hajji su maimaita su maimaita. Sannan maza su Allah ya ɗora wa jihadi. Sai mai baiwar Allah ta ce da Annabi alaihi salam, mata sun aiko ni, yaya za su yi tarayya da maza, domin lahira ta aiki ce. Sai Annabi alaihi salam ya ce, wakiliyar mata, ki je ki gaya musu na ce kyautata wa mai gida da neman yardarsa ya haɗiye wa'yancan gaba ɗaya. Saboda haka duk abin da namiji zai yi na ibada, ita in ta bi mijinta ta kyautata ta sami yardarsa, shikenan ta samu duk abin da ɗa namiji zai samu a gobe alƙiyama. Saboda haka wannan makaranta ta haskaka muku inda za ku sami wannan babban rabo. Saboda haka muna fatan Allah maɗaukin sarki da mu da ku ya sauƙaƙa mana aiki da abin da muka koya. Sannan na uku, muna jan hankali akan ku zama jakadu na gari na ita wannan makaranta, a gidajen suna ne, a gidajen biki ne, a mu'amala da 'yan uwa, a mu'amala da ƙawaye, to za a ga karatun ya fito. Wannan zai zama kun zama kyawawan jakadu ga ita wannan makaranta. Sannan abu na gaba, ina jan hankali ku koyi da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, shine khairu sadiqi na Annabi alaihi salamu.
Khairul khalifati khairul waziri. Saboda haka sai na Abubakar radiyallahu anhu ya taimaki Annabi alaihi salamu wajen kirawo mutane su shiga addinin Musulunci. Mafi yawan goman da aka yi wa albishir da aljanna, shi ya gayyato su. Saboda haka kuma ku koyi da sai na Abubakar radiyallahu anhu wajen gayyato masoyanku da makusantanku, ku nusar da su alherin da yake cikin irin wannan karatu, don su ma su zo su shiga, alherin ya ƙara bunƙasa kuma ya yi gaba. Sannan na ƙara jan hankali da su ɗalibai na wannan makaranta, mu sani ɗa da uwa yake fifitar sauran 'ya'ya. Duk inda kuka ga ɗa ya fice wajen albarka, ya faskara, to mahaifiyarsa ce. Ita ce ta yi aiki na bin miji, ita ce ta yi aiki na tarbiyya, ita ce ta yi aiki na zumunta. Ubangiji ba zai tozarta aikinta ba, zai wa zuri'arta albarka. Sannan na ƙara jan hankalinmu akan wato yi wa zuri'a addu'a. Iyaye mata, ku dinga yi wa 'ya'ya addu'a, domin bayan Allah na gari wanda Allah ya ambace su ibadur Rahman, addu'arsu shine Allah mai da su wato shugabanni abun koyi gurin masu tsoron Allah, ya kuma ba su zuri'a wacce take ta gari. Saboda haka yaro ko yarinya in yi wani abu da ba haka mahaifiyarsa take so ba, kada ta tsine masa, kada ta sheganta shi. In ta tsine masa, wannan tsinewa za ta taɓa shi. Ba makamin da yake saurin lalata ɗa irin mummunar addu'a ta uwa. In ta yi masa wannan, in ya shiga makaranta, duk ɗan da ya haɗu da shi sai wannan tsinuwa ta taɓa ɗan. Saboda haka sai ɓanna ta ci gaba da yaɗuwa cikin al'umma. Saboda haka ko rai ne ya ɓaci, in mahaifiya za ta gaya wa yaro magana, sai dai ta ce da shi Allah ya maka albarka, ko da a fusace za ta faɗa wannan abin za ta kuma Allah ya shirye min kai, amma kar ta faɗa masa mummunar kalma, kar kuma ta tsine masa, kar ta shiganta shi. Sannan ta dinga yi wa sauran 'ya'yan musulmi addu'a ta gari. Idan mutum zai dinga tsine wa 'ya'yan waɗansu, to tsinewa sai ta komo kan zuri'arsa. Duk wanda ka gidansa ya zama kufai, ba mai gadansa, to tsine-tsinen da yake wa al'umma ne, sai Allah ya kashe zuri'arsa. Ina jan hankali akan mu kula da wannan, sannan mu ɗora 'ya'yanmu akan riƙon gaskiya da riƙon amana da kuma kunya. Wannan su ne 'yan abubuwan da zan gabatar a wannan, sai dai roƙona ga Allah subhanahu wata'ala ya sawa wannan karatu da kuka yi albarka, ya sawa makaranta albarka. Sannan waɗanda duk suka tsaya akan wannan al'amari wanda kafa shi na farko, to Allah ya cika mana da mu da su alƙawarin da Annabi alaihi salam ya yi mana cewa wanda ya fara kafa alheri to yana da wannan alherin, kuma wanda duk ya zo a bayansa ya ɗora, sai Allah ya ba shi lada kamar yadda ya ba wanda ya ɗora ɗin. To Allah ya sa mu shiga cikin waɗanda suka samu wannan alfarma. Sannan wanda duk ya halarci wannan guri, wanda ya ba da gudunmawa ko da da murna ce a cikin zuciyarsa, muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya saka masa da gidan aljanna, buƙatarsa ta duniya da ta lahira muna roƙon Allah ya biya. Abin ƙi da sharri na duniya da lahira Allah ya mana maganinsu. Laruranmu na zahiri da na baɗini Allah ya sa mana waraka a ciki, waraka wacce take mai ɗorewa. Aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.